Mata ta koyi pepper soup, ta koyi pepper soup yadda za a haɗa shi ya yi daɗi. Akwai matan da za ka kashe kuɗi ka kawo cowtail, ko ka kawo pepper fish, ko ka kawo wato chicken pepper chicken, wato kaza, ko ka kawo wato rams, rago, ko ka kawo beef, naman shanu. Idan mutum ya fara shekaru, kar ki je ki so naman shanu a mishi farfesu da shi, yana kawo matsaloli in ji likitoci. Gasa masa namomin ƙananan dabba, kuma ki gasa mishi ya gasu da kyau, a gyara shi, a yi shi ya zama yayi laushi, yayi daidai. Ba kwa gani ne yadda iyaye suke muku lokacin da kuke yara? Nama wannan sai sun dan tauna, sun tauna, sun tauna, sai su dan sa muku a baki. Haka ake so mata ta dinga rarrashin miji. Duk mijin da mata take rarrashin shi, wallahi in ta mutu tsoron ƙara aure yake yi, saboda yana tunanin kar ya aure ni gato. Akwai matan da wallahi in ka aure ta, in ta ga dama sai ta maka balli balli. Akwai matan da in kanta yayi zafi, ba tramol ta sha ba, ba Benylin ta sha ba, ba totolin ta sha ba, ba Emzolyn ta sha ba, ba cocaine ba heroin ba ta sha ba, codeine ta sha ba, amma wallahi sai ta yi ma miji haka ta ce, "Lolo, ka zo ka taɓa ni." Za a da wannan mata ke baki kyauta ba. Kuma a duniyan ilimi, a bincike da aka sani in yi bincike, waɗansu suna ba da fatawa cewa in mata ka an har tsautsayi ya sa miji ya mare ta tarama, wallahi tallahi a zamanin nan in tarama za a yi abin da ba kyau, kyanta ta yi saranda, ta yi haƙuri. Ni ban yadda da wannan fatawa ba. Namiji ya fi mace ƙarfi. In ya mare ta, in bai tuba mata ba, bai yafe ba, ta yafe mishi ba, to shi ma ba zai shiga aljanna ba sai ta yafe mishi. Amma ka ta rama, in ta rama, in zuciyar shi na da zafi, lokacin da mutum zuciyar shi ya ɓaci, manzon Allah ya ce yana yin ƙaramin hauka. Ta haka malaman fuqaha suka ce in mutum zuciyar shi ya ɓaci ya sake alwala, saboda bai san maganganun da ya fita ba da zafin kai da idonsa yana fita no control. Zaka ga ido ya zazzare, sai ka ga mutum yana an kama shi da mijinta tana boxer, da mijinta zaki yi wrestling. Wannan kai to abun kunya, a nuna ke farfajiyan kiyama, a haska projector a farfajiyan kiyama, na farfajiyan kiyama a haska miki wa kullul insan.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Malamai suka ce me yasa Allah ya faɗa a duka inda za a saka abun da zai ɗauki tarihin mutum har zuwa tashin kiyama, me yasa ba a saka a wani wuri ba, aka saka a wuya? Malamai sai suka ce ai abin da yasa Allah ya saka a wuya, idan mutum aka yanke hannunsa zai rayu, in aka yanke kafansa zai rayu, duk hannayensa na za a iya yankewa. Ba ku taba ganin mace wanda tana nan? Ni na ga macen da ake saka ta a social media da kafa ma take rubutu. Ba ku taba ganin ta ba? Za ta rayu. Sai suka ce abin da ya sa Allah ya ce a wuya, saboda in an cire wuyan mutum ba mutumin da zai rayu. Babu duk wani technology, kun gane ko, scientist lab technology, ko kuma abun na menene, abun nan mutane wanda suka kware wajen gynecology, yadda suke kyankyasa a aihu, ko kuma a yi yanzu kamar yadda Germany, watakila kafin nan in mun mutu za su yi, akwai na'ura da suka yi, za su yi kyankyasa, a kyankyashe maka mutumin da kake so, ka je ka biya da kuɗi ka saya. Amma mutanen duniya ba su yadda ba, sun ba da approval. Amma watakila shekaru masu zuwa, tunda abun yana saɗaɗowa ne yanzu, kamar mutane LGBT da nake magana masu surgery, in bakinka ya yi babba akwai inda zaka je a rage maka. In hanci kake so a gyara maka ya zama kamar pencil, kamar Michael Jackson trailer, a yi maka shi, za a yi maka. Idan kana so kafanka idan ya yi babban kafa, kana sa takalmi size 43, suka ce to a dawo da kafa ya zama size 40, shine high limit. Idan kina so, akwai injection da za a yi allura sai ki zama farasal. Akwai mai kuma da za ki shafa, cream wanda za ki yi ki zama fara. Amma ni dai abinda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani kace me?